Zance zanga-zanga, babu shakka demokrasi muna abin nan, demokrasi ba mu dama.
Na'am.
To amma muna da hadisi, ba wanda yi wannan inkar komai ya haicinsa mutafaka alaihi ne.
Na Malam Adamu ya haƙuri, ba ma son katse wannan gaba.
Bai manzala sallallahu alaihi wasallam ce ƙarshe
Na.
Ba damuwa insha Allah.
na bayana shugabanni za su zo, ba za su ba ku hakinku ba, za su cuce ku, amma ku yi hankuri, ku ba su hakinsu, ku ba su hakinsu. Yanzu kaga zan fita mu ce mu yi zanga-zanga, mu tura Tinubu, mu nemi wani zo, wa muka shirya?
Babu.
Wa muka shirya zai zo?
Babu.
Kuma Tinubu kafin Tinubu tafi zagi Buhari ake ta yi, kuma ba shirye muke ba.
Ƙwarai.
Shi sa in ka fito ina da masoyansa, shi kuma ba ma son sa, shi kuma suna son sa.
Wasu suna son shi
An fito shayi karo an yi ba daidai ba. Shi sa shugaban talikai ya ce ƙarshe na rayuwa za a samu shugabanni ba za su baki hakkun ba, za su yi maku laifi, amma kar ku fito na fito da su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma da malamai suka dogara kenan lokacin manzo Allah ya ba su na zanga-zanga, shi fito na fito da hukuma ikan kawo fitina, shine dogar malamai.
Sosai.
Shi ka tambaya, an taɓa yin zanga-zanga na gidan nan an gama lafiya? Shine magana. Inda za a fita buƙatar biya ma za a ce to abu ne na zamani, ba taɓa fita ba shan zuba da gini. A nan Kano ma shi ka ga an fita kowa da gurfu da nasa, za a cuci ma abin nan 'yan kasuwa a ci kudinsu ya zama ba waye gari. Na ji har wata take cewa an yi wannan idan ana yi a rage shari'a bai ragewa ke yi ba karawa ke yi ba. To in dai kasa ne da akwai tunani, a nemi mutane a tattauna da su mana. Mu malamai mun ware mun shi an tattauna da su sati da ya wuce.
To a samu wasu ma
An zauna ba da ba zauna shugaban kasa da minista da duk kowa an zauna an ji me yake faruwa da waje kurakurai suke, haka ke rayuwa. Amma mun saki yara cewa yi zanga-zanga, akwai wanda sun gama karatu fiye da shekara 10, 'yan talakawa ne, abin da zai ya gagara ya fito zai fasa kanci mutane, wani kuɗin bashi ke yi. Shi ka ce dama gwamnati na laifi ana kashe-kashe saboda a fita a sake sharin shar biya hadu da soki ake yi, ba wanda ke goyi bayan wani zalunci.
zalunci ko kaza.
Kuma sharin da tuhuma malaman, wani dan siyasa ne ba dan talaka ba zai doki miliyan da ya baka malami. Tashin kiyama zaka iya ƙwace kanka cewa akwai kuɗin da aka ba malami. Kuna so ku rushe kowa, ku zagi kowa, kuma Allah ba haka yake ba. Ba da nan zan shiga hakkin mutane. Mun ce ku yi hankura tattauna, ba zanga-zanga kawai ba ne, inda wayayu ne. Shi a ce yanzu Amerika yanzu jami'o'in da suke zanga-zanga, ai jami'o'in suke abunsu, ba za su fasa abubuwa ba. Amma nan a ce a fita ka gani. To wannan shi ne abin da ake gudu, barna da shiga hakkin mutane. To kai ne baka gani haka ba na faɗa. To me na zagi na, me na kage, me na la'ana, me na tuhuma na? Kai kyakkyawar zato da ni mana. Me yasa kake ki na? Me yasa kake zagi na? Me yasa baka son tattauna? Zanga zanga nassin Qur'ani ne, nassin hadisi ne. Garin da suka waye sun san abin da suke yi su gama lafiya. Mu abin da muke gudu, ƙarshen abin da zai biyo na zanga zanga, cutar da al'umman da za a yi, halaka mutanen da za a yi, ya fi abin da muke ciki.
Subhanallah.
In kasuwa na aka halaka da su, ku tambayi Ibadan lokacin da ake so a yi zanga-zanga wancan, ku tambayi mutanen da suke ciki, me ba gani ba. Saboda haka ku ga malamai duka baki ɗaya sun zama in kan zakin gwamnati ne. Wai su waye gwamnati? Duk yayan talakawa ne. Wani gwamnati zai kira kai da ibaka wai miliyan 1 ko a waye girkin sake ba? Eh, eh, ko wayan kama. Duk yayan talakawa ne, waye zai baka kuɗi? Amma saboda kin Allah sha rage zagi malamai masu kwade, masu karɓar kwangila, masu don a rushe. Kuma ba mahaukata ba ne mu. Zagi da la'ana da rashin tattaunawa ƙungiyar mahaukata ne. Amma ƙungiyar masu hankali zama ke yi. Zanga-zanga ba cikin lokacin manzo Allah, amma shugaban talikai fada kalma na zaman lafiya da shugabannin da suna da asharare ga mu'amalan zai da su, da haka muka gina hukunci. To muna fata a fahimce mu.
Na'am malam.
Gwamnati kuma ba za a ƙyale su ba. Gwamnati ba za a ƙyale su ba. Shan zauna an gaya masu sun doki mataki mai kyau. Shine abin da ake so a yi. Ba za a shiru ba. Allah ya samu dace.